Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba, malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Mafarki.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau gashi mun muku babban kamu. Malam Tsalha, a gaisa da masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaida masoyana na birni da na ƙauyenmu da na faɗin duniya gaba ɗaya.
Eh, to yanzu Malam Tsalha, wani yana son ganin ka face to face, a ina zai same ka?
To gaskiya in dai ana son gani na, ina cikin gidan zoo na Kano. Eh, in dai an shigo gidan zoo tun daga gate aka ce ina Malam Tsalha na daɗin kowa, to in Allah ya yarda ba zan yi wahalar samu ba.
Malam Tsalha yana zuwa tarurruka ko baya zuwa?
Sosai ma kuwa, ai taro na suna, na aure, na biki, na kuma ainihin wato taron mutane na family don mu nishaɗantar da mutane, ko na siyasa ko na kamfaninnika, ba wanda ba a gayyata ta ina zuwa.
Eh, to yanzu misali Malam Tsalha, akwai tambayoyin da aka dinga turowa akan Malam Tsalha. Wai Malam Tsalha abin da yake a daɗin kowa haka ne ko a'a iya shirin fim ne?
Gaskiya ba haka ba ne. Domin ina amfani da dama irin wannan idan na samu, ina faɗakar da mutane kan cewa wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ba munafiki ba ne. Domin Allah ma ya san ni ba munafiki ba ne, shi sa ya sa ni a ƙadamin yadda zan isar da saƙo ta hanyar munafurci da tsugudidi da gutsuru tsoma. Don haka ai yanzu kamar mutum ya fito a gwamna a fim, ai a waje ba Don haka idan na fito munafiki a fim, to a waje ba haka nake ba.
Ba gwamnan ba ne. Gaskiya ne. Yanzu wani saƙo za ka tura ga masoyanka na duk duniya baki ɗaya?
Masoyana na duk duniya gaba ɗaya, wato a kalle mu a wannan kafa ta yaɗa labaranmu. Eh, wannan tashar ita kaɗai ce duk duniya za a rinka ganin mu muna nishaɗantarwa, muna faɗakarwa, muna wa'azantarwa, muna kuma wato sai dai kun gan mu a ciki. Eh, akwai abubuwa kala-kala na ban mamaki, na ƙawatarwa a wannan tashar tamu. Eh.
Yanzu Malam Tsalha, akwai wata ce ta wallahi a gaske in dai Malam Tsalha zai aure ta, za ta aure shi.
Na'am. Allah.
Allah.
To, eh, gaskiya ina samun mutane da yawa. Ina samun mutane da yawa, wato musamman mata da suke ƙaunata suke sona. To amma wasu sai in zata kawai irin abin da nake yi ne a fim nake burge su, ba wai don in mallake su in aure su ba ne mu zauna da su har abada. To amma wacce ka faɗa kace tana sona.
Da gaske take, bazawara ce, 'ya'yanta biyu ma.
Eh?
Bazawara ce, 'ya'yanta biyu.
To Allah, in Allah ya yi ita ce matata, ya zan yi? Eh, ai wa man qaddara Allahu haqqan qadarihi.
Gaskiya ne.
Eh, wata Allah bi record, nobody can reject it. Abinda Allah ya rubuta Sai dai mu kalla kawai.
Sai ya faru.
Eh, sai ya faru.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Malam Tsalha, yanayin abinci, wanda abinci ka fi so ka ci?
Abinci? Tuwo na dawa, miyar kuɓewa.
Me yake saurin ɓata maka rai a rayuwa?
Abin da yake saurin ɓata min rai a rayuwa shine karya alƙawari. Bana so idan aka ɗauka min alƙawari a saɓa min. Da kuma challenging ɗina da ake yi, wasu ba sa fahimtar meye fim. Suna gani na ina fitowa a munafiki.
Kamar gaske.
To suna gani kamar gaske. To duk wanda ya ga yayi acting kamar gaske, to ya hau role ɗin nasa ne, ya san meye shi a cikin fim ɗin. Shi yasa ake gani na kamar gaske ma ni munafiki ne. So ina samun challenging da yawa sosai, musamman ga jahilan da ba san meye fim ba.
Da kuma yara ƙanana suna ganin na cewa kamar munafiki ne. Idan an yi rububi na, an yi hotuna, an yi waye, an karɓi namba, sai kuma ina ɗan gusa ga mutane sai a ce munafiki. To ni wannan abu yana ƙona min rai. Ina jin baƙin ciki sosai akan wannan abu. Sai dai a yi mana uzuri, eh, ba halina ba ne.
Me yake saurin faranta maka rai?
Abin da yake da Allah malam kai mana shiru.
Muna ɗan rikodin a nan. Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce. Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?